Qatar ta yi ƙarin haske kan ƙoƙarinta na sasanta Amurka da Iran. Jirgin ruwan bakin haure ya kife a kogin da ke raba nahiyar Turai da Burtaniya bayan kamawa da wuta. Zafi mai tsanani ya kashe mutane 16 a Koriya ta Kudu. Ƙasar Qatar ta ce jami'anta na ci gaba da ƙoƙarin ganin an samu mafita ta diflomasiyya tsakanin Amurka da Iran, duk da cewa har yanzu babu shirin gudanar da tattaunawa ta kai tsaye tsakanin ɓangarorin biyu. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Qatar, Majid Al-Ansari, ya ce masu shiga tsakani na ci gaba da aiki domin dawo da ɓangarorin kan teburin tattaunawa. Ya ƙara da cewa ƙasashen Qatar, Pakistan da Oman na haɗa hannu wajen sauƙaƙa tattaunawar tare da musayar daftarin shawarwari tsakanin Amurka da Iran domin cimma matsaya. An ceto baƙin haure 157 bayan da jirginsu ya kife a English Channel, kogin da ya raba nahiyar Turai da Burtaniya, sakamakon kamawa da wuta da injin saye a tsakiyar ruwa. Jiragen ruwan Faransa da Burtaniya ne suka gudanar da aikin ceton, inda aka kai waɗanda aka ceto ɗin zuwa wata tasha a Faransa. Lamarin na zuwa ne kwana guda bayan da shugaban jam'iyyar Reform UK Nigel Farage ya gabatar da shirin amfani da rundunar sojin ruwan Burtaniya wajen mayar da bakin haure zuwa Faransa ko Belgium. Bayan hatsarin, Farage ya ce dole ne a dakatar da irin wannan lamari na bakin haure domin ci gaba da kiyaye rayuka. Labaran na zuwa muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Za ku iya sauraren mu a tashar mu ta YouTube da shafinmu na Facebook har ma da shafinmu na intanet dw.com/hausa. Gidan adana namun daji mafi girma a birnin Tokyo ya sanar da mutuwar zakuna uku sakamakon tsananin zafi da ya addabi ƙasar Japan. Lamarin ya faru ne a makon da ya gabata. Mahukuntan gidan namun dajin sun ce tun da farko zakunan sun fara nuna alamun rashin lafiya, ciki har da ƙin cin abinci da kasala, kafin wasu daga cikinsu su kasa tsayuwa ko kuma su suma. An rufe wurin da ake ajiye zakunan tun daga ranar 23 ga watan Yuli, kuma za a ci gaba da rufe shi har zuwa wani lokaci, a cewar hukumomi. Rahotanni sun ce baya ga tsananin zafi da ya kai kusan digiri 40 a ma'aunin Celsius a wasu sassan Japan, yawan danshi ma na daga cikin abubuwan da suka jefa zakunan cikin mawuyacin hali. Akalla mutane 16 sun mutu sakamakon tsananin zafi a Koriya ta Kudu tun daga tsakiyar watan Mayu zuwa ranar 2 ga watan Agusta, yayin da fiye da mutane 2,000 suka kamu da cututtukan da ke da alaƙa da zafin rana. Jami'an kula da yanayi sun ce zafin ya kai matsayi mafi girma a tarihin ƙasar, inda aka samu digiri 42.5 a ma'aunin Celsius a birnin Yangsan ranar Lahadi. A wannan Talata kuma an sanya birnin Seoul a ƙarƙashin gargaɗin zafi mafi tsanani tare da hasashen zafi zai kai kusan digiri 40 a ma'aunin Celsius. Gwamnati ta buƙaci jama'a su rage fita waje, su riƙa shan ruwa sosai tare da buɗe cibiyoyin sanya jiki kusan 4,000 domin taimakawa mazauna birnin. Shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Lee Jae-myung ya bayyana wannan zafi a matsayin bala'i na ƙasa saboda irin tasirin da yake yi ga rayuwar al'umma. To jama'a, ƙarshen labaran kenan. Muna gayyata ku kuje shafinmu na intanet dw.com/hausa don samun ƙarin bayani game da wasu daga cikin labaran da kuka ji. Zan mai da kurin abokin aiki Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
To Zaradin Umar Dutsen Kura, a gaishe ka da labaran duniya zagayen farko.
DW harkokin yau.
To nan gaba harkokin na yau za ku ji yadda tsanantar rikicin Gabas ta Tsakiya ke haddasa wa Masar matsin tattalin arziki sakamakon raguwar zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin Suez. Muna tafi da shirin siyasa da kare 'yancin ɗan adam na duniya mai yayi har ma da lafiya jari. To amma bari fara da harkokin tsaro a tarayyar Najeriya. Dandazon matasa a garin Mubi da ke arewacin jihar Adamawan Najeriya sun gudanar da wata zanga-zanga da nuna ɓacin ransu kan zargin take haƙƙinsu daga dakarun sojin ƙasar. Haka kuma na zuwa ne bayan wani soja ya harbi wani matashi da bindiga har ya sanadiyar gargaza masa baki. Wakilin Mubarak Aliyu Sabo Yaro na ɗauke da ƙarin bayani.
Muryoyin wasu fusatattun matasa kenan da ke ɗauke da allunan sanarwa a yankin ƙaramar hukumar Mubi ta Arewa, inda suke rera waƙoƙin nuna rashin gamsuwa kan abin da suka yi zargi na musgunawa da sojoji suke wa al'umman yankin, musamman a cikin dare.
A baya dai garin Mubi ya taɓa kasancewa ƙarƙashin ikon mayaƙan 'yan ta'addan Boko Haram. Bisa dalilin hakan ne ya janyo tsaurara matakan tsaro tun wancan lokacin. Wani abu da ya faru a baya-bayan nan da ya janyo zanga-zangar shine yadda wani soja ya harbi wani matashi mai suna Suleiman Abu saboda zargin cewa ya yi dare wajen amfani da keke mai caji da tun farko aka sanya dokar dakatar da amfani da shi zuwa ƙarfe 9 na dare. Ga abun da masu zanga-zangar suke faɗi.
Ana cin zarafinmu, ba mu da dama har yau ce. Me muka yi? Local government ne Mubi, yau ce za a ba mu adalci a Mubi?
Yaro ya kai ya taimake mu, yanzu raunin shi ya zama daban. Gwamnati ya mana adalci, kuma yana da mata.
Bayan faruwar lamarin dai an garzaya da matashin Suleiman Abu zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Modibbo Adama da ke birnin Yola, inda na ziyarce shi don duba hali da yake ciki. Ga kuma ƙarin bayani da babban wanshi mai suna Muslim Alhaji Habu ya yi ma manema labarai.
Yaro ne suka bi shi da mashin, wannan keke mai caji, har cikin gida, suka keta cikin gidan da mashin nasu. Sakamakon babban gida ne, yana da gate. Suka wuce na ɗaya, suka wuce na biyu, suka wuce na uku, suka je suka samu yaro a idon mamansa, suka karɓi mashin za su tafi, suka harbe shi, ya faɗi, bakin shi suka yaye mai baki. Mu abinda muke so shine hukuma ta bi mana adalci, ta bi mana hakkin ƙaninmu.
A ɗayan ɓangaren kuwa na tuntuɓi bataliyar rundunar soji na 23 da ke birnin Yola. Sai dai kakakin rundunar ya bayyana cewa ba shi ke da alhakin magana akan batun ba. Don hakan ne ya sa na tuntuɓi ɓangaren gwamnatin jihar Adamawa don jin matakan da take ɗauka. Honorable Ahmad Lawan shine mai taimakawa gwamnan jihar Adamawa ɓangaren tsaro.
Ina son tabbatar maka cewa gwamnatin jihar Adamawa tuni ta sa a bincika wannan abun, kuma a zakulo wanda ya wannan abun don a hukunta shi daidai abin da ya aikata. So don haka muna ba al'umma haƙuri cewa gwamnati tana on top of the situation, ta sa a yi bincike, kuma za a binciko a gano ga wannan abun don a san hukunci da za a yanke mishi.
Duk da shirin ɗaukar mataki da gwamnatin jihar Adamawa ta alkawarta, ƙungiyar lauyoyi a ƙaramar hukumar Mubi ta Arewan ta bakin shugaban ƙungiyar Barista Gidado Ladde sun fidda matsaya.
An saba wa doka, don ba hurumin soja ba ne ya bi mutum har gida. A report da muka samu, ya je ya harbe shi da bindiga ba tare da an kai shi kotu ko kuma an bi ka'idojin shari'a ba. Muna tir da wannan abun kuma ba mu yarda ba. Da shi mahaukaci da shi mai hankali, dole mu ga cewa doka ta yi aiki a kansa. Shine matsayin mu yau.
Duk da cewa wannan ba shine farau ba, al'umma da ma iyalan matashin a yanzu sun zuba ido don ganin mataki da hukumomi za su ɗauka yayin da yake ci gaba da karɓan jinya. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
Gamayyar ƙungiyoyi masu fafutukar kare al'umma a ƙasashen Afirka sun kammala wani taro a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, wanda ya mayar da hankali kan ɗaukar matakai na ganin an magance barazanar da mulkin demokuraɗiyya ke fuskanta a nahiyar. Ƙungiyoyin sun jaddada cewa wajibi ne a bijiro da tsare-tsare da za su shigar da al'umma ciki domin damawa da su. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga Uwais Abubakar Idris.
Barazana da ma mawuyacin halin da mulkin demokuraɗiyyan ke ƙara fuskanta a ƙasashen yankin Afirka ta Yamma. Domin baya ga sojoji da ke amfani da ƙarfin bindiga suna juyin mulki da ya durƙusar da demokuraɗiyya a ƙasashe biyar na yankin Afirka ta Yamman, wato ƙasashen Mali, Burkina Faso, Jamhuriyar Niger, Gini da kuma Gini Bissau, wacce ita ce ta baya-bayan nan. A yanzu ma akwai wata barazana, kamar yadda Mr. Dauda Garuba, jami'i a gamayyar ƙungiyoyin fararen hula da kyautata mulki na dimokuraɗiyya a yankin Afirka ta Yamman, ya bayyana.
Civilian coups are now even
Ya ce sannu a hankali juyin mulkin da fararen hula ke yi ne ke neman zarta na sojoji waɗanda ke amfani da ƙarfin bindiga, amma waɗannan fararen hulan suna neman zarta abin da sojojin ke yi a wannan yanki na Afirka ta Yamma.
The sub-region.
Barazana ce dai da ke kalubalantar wannan tsari, duk da samun kwashe shekaru da dama a wasu ƙasashen nahiyar ana amfani da shi. Da ma ya zama sanda abin duka kuma abin alfahari, musamman ga 'yan siyasa da suke samun dama ta jagorantar al'umma ta hanyar zaɓe. Dr. Kole Shettima manazarci ne a cibiyar bunƙasa dimokuraɗiyya da ci gaban ƙasa ta Najeriya, ya ce akwai dalilai.
To, a yanzu nan za mu ce ƙasashe guda biyar na yankin Afirka ta Yamma suna ƙarƙashin mulkin sojoji. Wannan ya nuna cewa mulkinmu na demokradiyya wanda muke alfahari da shi a ƙasashenmu akwai rauni a cikin kenan. Yana nuna cewa ita mulkin demokradiyya ba ta biya kuɗin sabulu ba ne shi yasa. Domin kuwa mutanenmu da yawa ba su son demokradiyya ba ne, a'a.
Idan an tambayi mutane cewa yaya kuna son mulkin demokradiyya, mutane da yawa suna cewa suna so. Amma abin da ya raunana shine ita demokradiyya ba ta biya wa jama'a hakkinsu ba.
Raguwar sha'awar shiga harkar mulki da al'umman ƙasashen Afirka ta Yamman ke nunawa wanda wani babban al'amari ne, musamman a tsari na mulkin dimokuraɗiyya da yake mulki ne na jama'a domin jama'a, da ya kamata a ga jama'an ana damawa da su. Benedetta French darakta ce a ƙungiyar bunƙasa dimokuraɗiyya daga ƙasar Saliyo.
When you talk to citizens,
Ta ce a kowane lokaci ka yi magana da 'yan ƙasa, abin da suke cewa batu ne na a ba su wani abu a hannunsu. Ba su damu da tasirin siyasa da ma dimokuraɗiyyar ba, su dai kawai a biya musu buƙatunsu.
That needs to be met.
Ko da yake ƙungiyoyin sun bayyana cewa aiki ne na al'umma gaba ɗayanta, amma ga Mr. Koje Asante, wakilin cibiyar dimokuraɗiyya daga ƙasar Ghana, na mai bayyana cewa
Citizens must insist that
ya ce dole ne fa 'yan ƙasa su dage kan cewa kowane ne ke jagorantar su yana yin haka ne a matsayin wakilinsu. Don haka ba zai ware su ba daga waɗanda za su amfana da mulkin da yake yi.
Benefit them.
Duk da cewa akwai ƙungiyoyin farar hula a ƙasashen yankin Sahel, amma ba su halarci wannan taro ba. Wanda halarar da ƙungiyoyin suka yi daga ƙasashen da suka hada da Ghana, Saliyo, Liberia da ma Senegal a ƙoƙarin daƙile barazanar ke samar da kyakkyawan fata ga mulkin na dimokuraɗiyya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To kada ku manta kuna tare da sashen Hausa na DW a zango na biyu, inda za ku iya bibiyar yanzu haka kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar team ɗin da shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da tashoshin FM abokan hulɗarmu a Najeriya, Nijar, Ghana da Senegal. Muna gayyatar ku zuwa tashar mu ta WhatsApp domin samun ƙarin labarai. Idan kuka shiga WhatsApp sai ku lalabi DW Hausa. To madalla. Majalisar Shawara ta Jamhuriyar Nijar CCR ta miƙa wa shugaban mulkin sojan ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani wasu shawarwari biyu domin shigar da karatun Alkur'ani mai girma cikin lissafin manhajar ilimin ƙasar, har ma da amfani da darasin tarbiyyar addinin Musulunci a jerin darussan da za a zayyana a jarabawar bakaloriya ta ɗaliban fannin harshen Larabci a ƙasar. Da dai ƙungiyoyin addini da makarantun Alkur'ani suka nuna farin cikinsu akan wannan ci gaba. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga wakilinmu na Yamai Salis, wato Gazali Abdu Tasawa.
Tun daga lokacin da Nijar ta sami 'yancin kanta yau shekaru 66, alƙalin ƙididdiga na harkokin ilimi da ƙasar take amfani da su na aiki ne da alƙalin ilimin boko ko na yaƙi da jahilci da ake koyarwa a makarantun bokon ƙasar kawai, ba tare da la'akari da tasirin da karatun Alƙur'ani yake yi ba wajen bunƙasa harkokin ilimin miliyoyin jama'a a ƙasar. Domin fuskantar wannan matsala ce dai babbar majalisar shawara ta ƙasar Nijar ta baiwa shugaban ƙasa shawarar da ya amince a nan gaba a dinga lissafa ilimin Alƙur'ani a alƙalin ƙididdiga ci gaban ilimi a ƙasar. Kuma Sayyadi Abubakar Sheikh Usman Sanam, shugaban makarantun Alƙur'ani kana shugaban shirya gasar musabakar Alƙur'ani a babban gidan radio da talabijin na ƙasar Nijar, ya bayyana farin cikinsa a game da waɗannan shawarwari yana mai cewa.
Wanga abu ne wanda muke jira. Saboda ƙasanmu kashi 99 musulmi ne. Alƙur'ani shi ne ya kamata ma ya zo ilimi na farko gaban dukkan wasu ilimomi da za a nema. Sai ka ga mutum wai firamare yayi ko sai i ɗai yana cikin waɗanda an rubuta su cikin masu ilimi na ƙasa. Amma kai da ka karanta Alƙur'ani tun da Bakara hannasi, ka sabke shi, ka komo ka hardace shi kuma ka rubuta shi, amma a ce wai kai ba a rubuta ka cikin ilimi na ƙasa ba, kuma ba a ɗauke ka komi ba, kamar wanda dai kai baka san komi ba.
Shekaru da dama dai makarantun koyon harshen Larabci a Nijar na koyar a aji da darasi na tarbiyyar addinin Musulunci, inda ake koyar da karatun fiƙihu da tauhidi da sauran karatu na gyaran ibada. Sai dai wannan darasi ana amfani da shi ne kawai a aji ba tare da aiki da shi ba a jarabawar bakaloriya ta neman shahadar shiga jami'a. Wannan ta sanya a yanzu majalisar shawara ta ƙasar ta Nijar ta baiwa shugaban ƙasar shawara da ya bada umarnin sirka daga yanzu darasin tarbiyyar Islama a cikin jarabawar bakaloriyar a fannin koyon Larabci.
Kuma Ustaz Ali, ɗaya daga cikin manyan malaman makarantun koyar da Larabci a Nijar, ya nuna fa'idar da ke tattare da wannan shawara idan har ta samu karɓuwa.
Muna karantar da tarbiyyar Islamiyya tun firamare, amma an zo wajen jarabawa bak ba a sata. Wannan yake rage mata muhimmanci, yara ba su ba abin muhimmanci saboda abin ba za a kilga shi ba wajen abubuwan da suke iya taimakawa ka ci jarabawa. To yanzu da gwamnati aka ba da shawarar cewa a sanyo wannan karantarwa cikin jarabawa, yaran mu za su ba da muhimmanci wajen tarbiyyar Islamiyya.
Yanzu dai al'ummar musulmi a ƙasar ta Nijar ta zara ido daga amsar da shugaban ƙasa zai bayar a game da waɗannan shawarwari da 'yan majalisar suka shigar a gabansa. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To yayin da rikicin Gabas ta Tsakiya ke ƙara tsananta, ƙasar Masar na fuskantar matsin tattalin arziki sakamakon raguwar zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin Suez. Masana na gargaɗin cewa idan hare-haren ƙungiyar Huti suka ci gaba, ɗaya daga cikin manyan hanyoyin samun kuɗin shiga na ƙasar na iya durƙushewa. Ga rahoton da Zahardin Umar Dutsen Kura ya haɗa mana.
Mashigar ruwa ta Suez, wadda ke haɗa tekun Bahar Maliya da Bahar Rum, na ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin kasuwanci a duniya. Tun bayan buɗe ta a shekarar 1869, jiragen ruwa da ke zirga-zirga tsakanin nahiyar Turai da Asiya na amfani da ita wajen kaucewa zagayen kusan kilomita 10,700. Sai dai tun bayan da mayaƙan Hutsi na ƙasar Yemen suka fara kai hare-hare kan jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya, kamfanonin jigilar kaya da dama sun daina amfani da mashigar ta ƙasar Masar. Rikicin da ya kunno kai tsakanin Isra'ila da Amurka da Iran, tare da barazanar 'yan Hutsi ta sake ƙwace iko da mashigar Bab al-Mandab, sun ƙara janyo fargabar cewa zirga-zirgar jiragen ruwa ta wannan hanya za ta ci gaba da raguwa. Lamarin ya ƙara tsananta bayan da ƙungiyar Hutsin mai gwagwarmaya da makamai ta kai hari kan bututun man fetur na Saudiya. Hakan ya kawo cikas ga jigilar ɗanyen mai zuwa tashar Yambu, hanyar da ake amfani da ita wajen kaucewa zirga-zirga a mashigar Hormuz idan aka samu matsala. Masar ce ke cikin ƙasashen da wannan rikici ya fi shafa. A cewar shugaban ƙasar Abdul Fattah al-Sisi, ƙasar ta yi asarar kusan dala biliyan 7 daga kuɗaɗen shiga na mashigar Suez a shekara ta 2024 kaɗai. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito fadar shugaban ƙasar na cewa a wasu watannin ma asarar takan kai kusan dala miliyan 800 a kowane wata. Masana na cewa wannan ba matsalar sufurin jiragen ruwa kaɗai ba ce. Stephen Lucas, shugaban cibiyar nazari ta Middle East Minds, ya shaida wa DW cewa ko da yake kuɗaɗen shiga daga mashigar ruwan ta Masar sun ɗan ƙaru a farkon shekarar kasafin kuɗi ta 2025 zuwa 2026 saboda ƙarin man da ake jigila ta tekun Bahar Maliya, idan 'yan Hutsi suka aiwatar da barazanar toshe mashigar Bab al-Mandab, wannan mafita ma za ta rushe. Ya ce hakan na zuwa ne a lokacin da hauhawar farashin makamashi da shirin sauye-sauyen tattalin arziki na asusun bayar da lamuni na duniya IMF suka riga suka takaita ƙarfin gwamnatin Masar. Ita ma Hana Foss, ƙwararriyar masaniya ta Gabas ta Tsakiya a gidauniyar Friedrich Ebert Foundation, ta ce tashin farashin makamashi ya ƙara tsadar shigo da kayayyaki tare da haddasa hauhawar farashi. Ta ce duk wani tashin hankali a tekun Bahar Maliya na barazana ga kuɗaɗen shiga ga mashigar Suez. Sannan hakan ka iya shafar yawon buɗe ido, zuba jari daga ƙasashen waje da kuma darajar kuɗin ƙasar Masar. Alƙaliman da kamfanin dillancin labarai na Associated Press ya wallafa sun nuna irin girman matsalar. Kuɗaɗen shiga da ake samu daga mashigar ta Suez sun ragu daga dala biliyan 10 a shekarar 2023 zuwa kusan dala biliyan 4 a shekara ta 2024. Haka kuma yawan jiragen ruwan da suke bi ta mashigar ya ragu daga sama da 26,000 zuwa kusan 13,000. Rahoton cibiyar Carnegie Endowment ya ce Masar ba za ta iya cike wannan giɓin cikin sauƙi ba. Dangane da rikicin Gabas ta Tsakiya, Hannah Foss ta ce Masar na da matuƙar buƙatar a samu sassaucin rikicin cikin gaggawa. Ta ce mahukunta a birnin Alkahira na ƙoƙarin kiyaye dangantakarsu da Amurka da Saudiyya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, tare da kaucewa fito na fito da ƙasar Iran.
To a gaida Zahardin Umar Dutsen Kura da cikamakin rahotannin da muke muku tanadi a wannan zango.
Yanzu kuma sai siyasa da kare 'yancin ɗan adam, inda shirin ya nufi Kamaru.
DW